Gwamnan jekanayika na Rasha a yankin Crimea ya ce jirage marasa matuƙa mallakar Ukraine sun kai hari cibiyar ajiye makamai da ke tsakiyar teku a Crimea.
Соответственно, исходя из ситуации, сложившейся, мной принято решение эвакуировать.
Gwamna Sergei Aksyonov kenan yake cewa na yanke shawarar kwashe jama'ar da suke makotaka da tsakiyar yankin, na kuma dakatar da zirga-zirgar ababen hawa, duk da cewar babu rahoton asarar rayuka ko dukiya. Dakarun Ukraine sun wallafa wani bidiyo ɗauke da yadda cibiyoyin ajiya da tankunan mai suka kama da wuta. An hana zirga-zirga akan gadar da ta haɗa Rasha da Crimea kwanaki kalilan bayan Ukraine ta kai hari. Rasha dai ta karɓe ikon yankin na Crimea a shekara ta 2014. Tun wancan lokacin kuma Ukraine ta ɗauki alwashin ƙwato yankin tare da ci gaba da kai hare-hare. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Ƙasar Gambia ta bayyana shirinta na ɗaukar matakan shari'a akan wani kamfanin haɗa magunguna na ƙasar Indiya, wanda aka zarga da sanadiyar mutuwar wasu yara bayan amfani da maganin tari. Tun da farko gwamnatin ƙasar ta Gambia haɗin gwiwa da kwamitin tsaro sun ɗora alhakin mutuwar yaran kan kamfanin haɗa magunguna na Maiden Pharmaceuticals. Akalla yara 70 ne suka mutu sakamakon ciwon ƙoda bayan shan maganin a bara. A watan Oktoba Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da cewar an gauraya maganin tarin da guba wacce ake amfani da ita a birkin motoci da kuma hana daskarewar ruwa. India ta yi watsi da sakamakon rahoton na Hukumar Lafiya ta Duniya bayan ta dakatar da kamfanin daga haɗa maganin. A farkon wannan wata ne iyayen yaran suka shigar da kamfanin da ma'aikatar lafiya ta Gambia da kuma masu ruwa da tsaki ƙara a kotu. Mahukuntan Taliban a Afghanistan sun yi watsi da zargin da ƙasashen Iran da Pakistan suka yi da cewa Afghanistan ta zama mafakar 'yan ta'adda da suke yaƙar ƙasashe maƙota. Ma'aikatar harkokin wajen Taliban ta kuma ƙaryata sabon zargin da ƙasar Iran ta yi cewa shugabannin ƙungiyar IS daga Iraki da Siriya da kuma Libya sun yi sansani a Afghanistan. Waɗannan zarge-zarge na zuwa ne Taliban ta bayyana IS a matsayin abokiyar gabarta. Kafafen yada labaran Pakistan sun bayyana cewa Taliban ta ƙi ɗaukar matakin da Islamabad ta buƙata akan masu tayar da ƙayar baya a ƙasar ta Pakistan. To ƙarshen labarin duniyar kenan. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Murabus na dole.
Lokacin Gawan ba wanda aka cire, amma da ta zo lokacin marigayi Murtala, suwaye suke gaba a sauke su, ko dalilin sun yi riƙe position na siyasa.
Tambaya ta farko ta fito ne daga Aisha Musa Umar, wadda ta ce dan Allah me ke kawo i'ina, shin ciwo ne da za a iya warkewa ko kuwa halitta ce ta har abada? To na mika wannan tambaya ga Malam Sabi'u Yusuf Sallau, ƙwararre a fannin kula da mutane masu fama da matsalar magana na asibitin kunne da maƙogwaro na ƙasa da ke jihar Kaduna, Najeriya.
Shi matsalar ina yana daga matsaloli na magana wanda ake kira disfluency. Wasu dalilan da ake ganin cewa an danganta su da faruwar ina shine akwai magana ta gado, ma'ana idan iyaye ko ɗaya daga cikin iyaye yana wannan matsala ta ina, to akwai yiwuwar ɗansa ko 'ya'yansu wasu daga ciki su masu taso suna yin wannan ina, ma'ana dai abin yana bin jini. To wannan shine abu ne wanda aka fi alaƙanta shi da ina. Sai kuma yanayi da mutum zai iya shiga, ma'ana condition na wani hali na firgici ko na wani abu makamancin haka. To shi ma wannan dalili ne ake danganta shi da samuwar ina.
Kana nufin hali na firgici a daidai lokacin da mutum ya firgita ne zai iya inan, bayan ya natsu sai ta wuce, ko dai zai iya shiga firgicin da kuma idan ya fara inan shi kenan sai ya daɗe yana yin ta?
Ita ina ɗin Da mutane suke yi wanda ake gani, to ba ita ce babban matsalar ba. Babban matsalar shine wani abu wanda ba a gani wanda yake cikin mutum. To irin waɗannan su ne manya-manyan matsaloli da suke haifar da in'ina. Misali, kaga idan mutum ya kasance cewa bai saba magana cikin mutane ba, sai wata rana kawai aka ce tashi magana cikin mutane, to ko da baya in'ina, za ka iya jin shi yana yin in'ina a wani lokuta daban-daban haka a cikin maganar shi, maganar ta ƙi tafiya yadda ya kamata, ba kamar yadda in shi kaɗai ne ko cikin sa'annin shi zai magana ba.
Shikenan, za a iya warkewa kenan daga wannan ciwo?
To gaskiya in'ina ba ciwo ba ne wanda ake warkewa kwata-kwata, sai dai abin da ake yi, akan ba da shawarwari kuma a ba da wasu exercise da mutum zai yi wanda zai rage kaifin in'ina, wanda akalla idan aka yi magani kamar 60 ko 65 cikin 100, to kaga an sami maslaha kenan. Akwai wadda take ba ta da tsanani sosai, kamar mild stage ɗinta, wannan ana warkewa gaba ɗaya. Akwai kuma wasu yaran za a ga cewa yara 'yan primary haka, za ga insha Allah su ana warkewa. Yaro ya fara ina ya zo ya fara exercises da kuma ainihin therapy, kaga ya zo ta tafi.
Wato kenan ba magani ake sha ba, shawarwari ne da kuma kula yake sa sai ta tafi ko kuwa?
Ita ina gaskiya ba magani ake sha ba, babu magani da ake sha domin a dakatar da ko a yi maganin ina. Akan lura da dalilan da ya sanya mutum yake ina din. To kamar yadda gaya maka, ita ina abin da ake gani a zahiri mutum yana yin ina ƙaramin matsala ce, saɓanin wancan abin da ke ƙunshe a cikin mutum. To in za a yi maganin ina ko za a kawo wasu shawarwari yadda za a rage kaifinta, to waɗancan abubuwan ake tunkara. Yaya wani tsoro ko firgici ko irin wannan yanayin ko depression ko anxiety da mutum yake ciki, ya za a rage su? To su ake raguwa har ya kasance cewa zai iya magana ko da akwai nan, amma ba kamar da ba da tsanani haka.
Da bisa al'ada sai a rinka alakanta ko masu fushi a i'ina, a ce ai abin da ke kawo masa i'ina kenan. Akwai alaka tsakanin
Saurin magana ɗin shi ma wata matsala ce wanda suke tafiya hannu da hannu ko kafaɗa da kafaɗa da ina. To guda biyu ma shi disfluency ya rabu gida biyu, da ina da saurin magana. Shi saurin magana daban yake da ina.
Janar Taoreed Lagbaja da yake zantawa a hedikwatar yanki na takwas na sojojin Najeriya da ke Sokoto ta bakin babban kwamandan horar da jami'an soji Manjo Janar Kelvin Alibe, ya ce ana sa ran wannan taron ya karawa kwamandodin basira ta yadda aikin su zai kara samun nasara.
The theme of the seminar, Capacity Development of Senior Commanders to Meet Emerging Security Threats in a Joint Environment.
Ya ce alƙiblar wannan taron ita ce haɓaka basirar manyan kwamandodin soji domin su iya fuskantar ƙalubalen tsaro a kowane irin muhalli, kuma wannan yana daga cikin tsare-tsare na babban hafsan sojin Najeriya na sojin su kasance gogaggu waɗanda ke cikin shirin kota kwana kuma masu kaifin basirar ganin rundunar soji tana samun nasara ga dukkanin aikin da ta tasamma. A daidai lokacin da manyan kwamandodin ke karɓar horo, sauran dakarun soji sun bazama cikin dazuka a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro a yankin arewa maso yamma domin magance matsalolin da kuma samar da sauƙi ga al'ummomi. Bello Isa Ambarura ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar mazaɓar Illela da Gwadabawa a jihar Sokoto, yankunan da suka sha fuskantar ayyukan 'yan bindiga. Ya ce yanzu al'ummar yankunan suna bacci da idanu biyu rufe.
Mutanenmu wala hankali kwance, duk an koma daji ana ta noma. Ina tabbata maka tun ran da sun ka shiga, tun kamin a yi sallah suke cikin dajin nan na musamman na Illela. Wallahi babu dare babu rana babu kinta, kullun yau na tabbata maka an kai sati 3 kullun cikin kamo 'yan ta'addan nan su kai. Kuma mai girma gwamna, irin maganar da muke da shi ta harkar matakan tsaro mu 'yan majalisa, ya tabbata muna tsarin da ya yi da sojoji, to duk abin da suke buƙata ya ba su, ba magana cewa a tahi yau babu kaza babu kaza.
Har yau na tuntuɓi wasu mazauna yankunan da ke fama da matsalolin akan ko sun soma samun sauƙi, ga abin da wani mutumin Giga ne ta ƙaramar hukumar Gwadabawa ke cewa.
Gaskiya alhamdulillah, yankin Gwadabawa ana samun ci gaban tsaro, manoma ma sun fara zuwa gonakinsu suna noma. Akwai wuraren da ma ko shuka ba a samu dama an yi ba, amma kuma yanzu alhamdulillah an je an yi shuka, wasu kuma sun je sun yi noman wuraren da ba su noma ba a kwanan baya.
A can ma yankin Illela, a cewar wani mazaunin yankin, duka labarin ɗaya ne.
Yanzu ba magana su je ga gari ba ne, ƙoƙarin ma suke yi su gudu suna ɓoye-ɓoye, saboda yanzu ana horata su tsakani da Allah. Eh, lalle ana horata su sosai. Mutanen garuruwa gaskiya sun fara samun sawaba da natsuwa. Sannan garuruwan da aka riga aka yi fansa a kansu, waɗanda da sun zama kamar irin mizance loose, kamar irin sun riga sun ba da gari. To yanzu kama da sojoji ke, mutanen gari sun fara hitowa, sun fara ɗebe tsoro, suna tsaya suna haƙi garin su. Mu gaskiya ba magana wasa ba, an samu ci gaba sosai kuma an samu canji.
Babbar fatar jama'ar yankunan da ma 'yan Najeriya baki ɗaya ita ce a samu sauƙin matsalolin rashin tsaro da suka dabaibaici ƙasar, ko za a iya samun sukunin fuskantar wasu matsaloli na daban, domin sai da zaman lafiya ake samun kowane irin ci gaba. Muhammad Nasir, Muryar Amurka.